يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Tashi.
لقد جاءكم
Kai, lokaci yayi nisa fa.
من أنفسكم
Ko bai san na shigo ba ne.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Kai liman, ana ta gudu an makara. Ka zo ka kasa ka tsare. Mene ne?
Fulani ne.
Amma gashi sun tashi dole ai.
Ba ma wanda ya daga masa hannu da kansu suka tashi.
Karon kalla, ya aka wuni a gida, ya ibada?
Ah, jira.
Insha Allah.
Wannan ina zuwa ɗan rage su kaɗan saboda tashwishi.
Kai.
That is
Ya haɗa wannan abu ne. A ɗaure nan ɗin da ƙarfi. Ya zo ka ɗan rage nan.
Ya ɗan yi ajin saka.
Ya zama
Abu zai faɗi ƙarfin tsiya ne da shi, in ya ɗaura abu sai mutum uku sun taru kamin su kwanci.
Hakan nan, hakan nan za ka.
Saboda sadauki ne.
Haka yayi.
Wannan bari ya haura sama don kasa takuri. Masha Allah, malam. Jai.
Shukran.
Kun shirya? Sunna TV. Aka maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin nasarar 'yan mishan, yau muna 11 ga watan uku, shekara ta 2026. Jiya an kaddamar da tallafi wa marayu, kuma muka ce bayan Allah su ci gaba da aiko da sadaka, aiki bai kare ba. Kuma ga bayan Allah sun ci gaba da ansa wannan kira. Ina ƙara muku addu'a, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa dukiyar ku albarka. Wannan aiki na alkhairi da muke, Allah kada ka bari mu kasa. Yadda muka ɗauko, Allah ka ba mu mai tayi har da za mu komo gabanka.
Amin ya rab.
A yau akwai Hafiz Ibrahim Ahmad. Hafiz Ibrahim Ahmad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah ka masa albarka. Allah ka dukiyarsa albarka. Allah ka rayuwarsa albarka. Allah ka zuriyarsa albarka. Da mu da shi, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a firdausi ranar tashin alkiyama.
sallallahu alaihi
Akwai Abdullahi Shu'aibu, ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Allah ka raba shi da talauci, ka haɗa shi da arzikinka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin zuri'arsa da dukiyar shi. Akwai Dauda Musa, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Dauda Musa, Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Yadda ya taimaki marayu, Allah ka taimaki yayansa da za su zama marayu. Yadda ya taimaki masu rauni, ya Allah, sanda rauni shi zai sami shi, kuma Allah ka taimake shi. Daga nan akwai Sa'idu Yahaya Fufore da Ummi Zara Ishaq, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000 kowa. Allah ka yi dukiyar su albarka, ka yi rayuwar su albarka. Ya Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ita kuma malama Ummi Zara, idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka bata mai albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da 'ya'ya, Allah ka bata 'ya'ya masu albarka. Allah ka kar ka bar muguwar kishiya mai zuwa gidan boka ta shiga gidanta. Wasu bayan Allah su 13 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jimla naira 130,000. Ya Allah, waɗannan bayi na ka san su, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka, Allah ka tsare su daga talauci, kana su da arzikinka. Masu aiko gudunmuwa daga naira 100 zuwa naira 5,000 wa marayu yau sun haɗa marayu gudunmuwar kuɗi naira 125,000. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. Daga nan akwai mutanen masallaci masu aiko da taro sisi, sun haɗa wa marayu naira 24,500. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. A takbir, a takbir. Design Criteria Nigeria Limited, Design Criteria Nigeria Limited sun aiko marayu gudun kuɗi naira miliyan 2.
Nigeria.
Wannan kamfani, Allah ka masa albarka. Mai kamfanin, Allah ka bashi, ka masa albarka. Stakeholders na kamfanin, Allah ka musu albarka. Ya Allah, ma'aikatan su, Allah ka musu albarka. Allah ka ƙara wa kamfanin jari.
Amin.
Allah ka tsare shi daga kowace irin hasara. Da mu da masu kula da shi duka, Allah ka sa muna cikin aljanna fi ran tashin alkiyama.
Amin ya rab.
Daga nan akwai Alhaji Musa Alƙali Bauran Akko, ya kawo mana ziyara wannan majalisi, muna tare da shi. Bauran Akko, NUC kenan, su ne masu yi mana faɗi tashi kan maganar university. Mai girma Bauran Akko ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Ya ce ba shi kadai ba, matarsa mata ce, ita ma ba za a barta wannan aikin a baya ba. Wannan baiwar Allah Hajiya Badariya, matar shi mai girma Bauran Akko, ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Baura ya bada 200,000, matarsa ta bada 100,000. Lizzakari mislu hazil unsayi. Jumlan abin da aka tara wa marayu yau, Goro, Allah ya maka albarka, ya dukiyarka albarka, ya rayuwarka albarka, ya tsare ka, ya tsare maka mutunci, ya tsare maka addini, ya tsare maka zuriyarka. Allah ya azurta ka da shan ruwan Alkausara tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da aka tara wa marayu gudunmuwa a yau, ₦4,179,500. Kun ga zuwa shekarar jiya da muna da miliyan 76 abin da aka tara. Daga jiya zuwa yau mun sake samun miliyan 6 da wani abu. Idan ka maka yanzu mun haura miliyan 80. Yanzu muna ta can wajen miliyan 82. Akwai inda na hango kuma sai mun kai wurin da yardar Allah madaukakin sarki. Idan kina dan dara ku tsawo haka, akwai inda na hanga daga inda nake. In Allah ya da Allah rama sai mun kai wurin.
Allah ya kai mu.
Allah ya kara maka lafiya, Allah rama.
Allah ya ƙara mana gaba ɗaya.
Account number na marayu 0004553753, 0004553753, Banki Jaiz, name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Daga baki da suka ziyarci majalisinmu a yau akwai Ambassador Mansur Abdulkarim. Your Excellency sir, a dan miƙe ka da ambassador. Your Excellency, miƙe. Dan miƙe, muna so jama'a su ganka. A takbir. Ambassador kenan, Allah ya masa albarka. Ya gayyace mu tare da shugaba, mun je wani katafaren masallaci da ya gina. Ya gina wani katafaren gida kuma sai katafaren masallaci. Masallacin na Juma'a, na Juma'a ma ba na Juma'ar kawai ba. Ko a Makka da Madina aka gina wannan masallaci ya kai a sallar Juma'a ce. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zauna a Saudiya, ƙasa mai tsarki, ni a can na fara sanin shi. Amma shi shugaba Sheikh Bala Lau aminin sa da tsawon lokaci, domin duka mutanen Taraba ne da Adamawa duk a haɗe yake. To ni a ƙasa mai tsarki Allah ya haɗa ni da shi a cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar shugaban ƙasar Najeriya ya je, su suka tare shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya ya wuce sai gani. Ya ce to shugaban ƙasa ya wuce kuma gashi Allah ya haɗa ni da almajiri. To tun daga lokacin ake zumunci har wannan rana. Your Excellency, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Malam Ɗahiru Shaibu, wannan tawagar ƙauye kenan. Akwai Umar Aliyu Musa, wannan duka daga Gombe ne. Akwai Malam Hamisu Kuri, wa da Malam. Wannan duk mutanen ƙauye ne. Shi Malam Hamisu Kuri da mahaifinsa da mahaifiyata Hajiya da ta haife ni, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka kawu yana nan da rai, Hajiya dai ta tafi ta bar shi, amma dai yana nan. So muna addu'a Allah ya ƙara wa kawu lafiya. Akwai kawu Idi, shi ma kawuna ne, amma kawun ƙauye, ba kawun birni ba. Daga nan sai kanin Alarama wa da wani Alhaji Nasiru Haruna Gombe. Kai na kasuwar ƙauye ne, kai sai mutane su ga na kasuwar ƙauye. A takbir. Wancan satin shugaba ya kira da ya ce to ga ɗan kasuwar ƙauye ya kawo mana ziyara a Adamawa. Yau kwanan mu 3 ana tafsiri, ana zagayawa, ana aikace aikacen addini. Bai bullo wajen kamar ce to har dai ban ga ƙiyarsa ba, amma dai ba mamaki an kusa rufewa na gaishe. Sai da suka zo lafiya, muna addu'a Allah ya mai da su lafiya. Ana ma ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ahlakna alqurun, haƙiƙa mun halakar da karnoni, inji Allah madaukakin sarki, min qablikum, tun kamin ku ku zo wannan duniyar.
Wannan duniyar kamin mu zo mu zauna, Allah ya ce akwai waɗanda suka riga mu zuwa suka zauna, suka yi tsiya, Allah ya halakar da su. Ba kuma ƙarni ɗaya ba. In an ce ƙarni, al'ummar da ta rayu a cikin shekara 100. Al'ummar da ta rayu a shekara 100 shi ne ƙarni ɗaya.
Na'am.
Kenan idan ka ɗauko tun kamin mulkin su Tafawa Balewa, tun su Mungo Park, su Lugard, su waye, har ka iso zuwa yanzu, duka ƙarni ɗaya ne. Irin wannan ƙarni, irin wannan ƙarnin, ƙarnunnuka masu yawa, Allah ya ce sun yi tsiya ko ruguza su, mun halakar da su. Kai da yanzu zaka zo ka ce kai wa Allah rashin kunya, kana ganin ka kai. Who are you? Ƙarni ƙarni Allah ya halakar da su. Suna da power, suna da arziki, suna da dukiya, suna da makamai, suna da ilimi, suna da technology. Amma da suka taɓa Allah, Allah ya ce muka halakar da su. Sai Allah ya ce me?
وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا
Allah ya ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Amma Allah ya ce wa ma kanu Liyu'minu.
ليؤمنوا.
Wannan bai sa sun yi imani ba. Da ƙarshe Allah ya fusata ya gama da su gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Allah ya ce kazalika Najzil qawmal mujrimin.
نجزي القوم المجرمين.
Haka muke sakan kawa criminals duk inda mujrimai suke. Haka muke musu, inji Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ƙirga wasu manyan manyan kafirai a cikin suratul Ankabut.
Na'am.
Akwai Adawa a ciki, akwai Samudawa a ciki, akwai su Fir'auna zil autad, manyan matsiyata kenan. Amma da suka taba Allah, Allah ya ce duka sai da ya magance su.
فكلا
Akazna bi zambihi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Faminhum.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. ومنهم من أخذته الصيحة. ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Zalunta su Allah yi.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ce duk wayannan manyan manyan kangararru fa kullum kowanne a cikin su akazna bi zambihi, sai da muka kama shi da zulmi shi. Fa kullum akazna bi zambi. Kowanne. Kar ka ga ka shahara kai dan fashin daji. Kada ku gari ma baka zauna ba. Kar ka shahara kai gwamna ne a jiha ka za ka kama ka karya ko akwai gaba ko babu. Kar ka ce shugaban kasa ne kai abin da ka ga dama za ka yi. Kar ka ce kai sanata ne ko dan majalisa ko Alhaji babba ko katon ƙauye ka ci masara. Allah ya ce wa'annan manya-manyan da suka gabata kowanne fa kullan akan zabi zabi. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai wanda ruwan duwatsu muka yi musu daga sama, inji Allah. Ruwan duwatsu daga sama. Kai ka san ruwan dutse kuwa? Aka riƙa rintimo manya-manyan duwatsu daga sama suna faɗuwa. In ka shiga ɗaki dutse ya fasa ɗaki ya same ka ya murkushe ka. Ko ga inda za ka shiga. Allah ya ce wa minhum man akazathu sayha. A cikin su akwai wanda tsawa aka musu. Mala'ika ne kawai aka sa ya shigo cikin su ya ihu, ya yi kururuwa. Da mala'ikan ya yi kururuwa, saboda ƙarar kururuwar, kayan cikin mutum da hanjinsa da suhe da saifa farfashewa suke yi.
Subhanallah.
Sai dai ka ga jini na fita ta kunne, jini na fita ta ido. Bala'in ƙara ne kawai, vibration na mala'ika. Allah ya ce wa minhum man kasabna bihi al-arda. Akwai wanda ƙasa muka ba umarni muka ce haɗe shi, kawai sai fara sinkin. Irin manyan matsayata su ƙaro da kenan. Kawai wasa ne ya ga abu ya kai ga gwiwa. Haka haka. Ƙarshe fara ihu yana na tuba ya Musa. Kun sai da hata cikin mutane wani na da fushi, wani na da sauƙin fushi. Har annabawa haka ne.
Annabi Musa yana daga cikin masu fushi a cikinsu. Shi yasa da ya karɓo allunan Attaura ya zo ya samu suna bautar gunki, bai san sanda ya watsi da allunan Attauran ba saboda fusata. Ibnu Abdul Barr yake cewa da Annabi Musa ya fusata, alkyabbarsa za ka ga gashin jikinsa har kamar yana da daga alkyabbar haka. Annabi Musa ci gaba da cewa kama shi ƙasa. Yana ji yana gani haka aka shuka shi, ya nutse, ya ta yin ƙasa, ya ta yin ƙasa, ya kai ƙarƙashi ko har yanzu matsiyaci yana ce yana tazarce shi ya jiyo. Allah ya ce wa minhum man agraqana, akwai waɗanda kuma a teku muka notar da su, muka notar da su. Irin wa? Fir'auna. Ya gama rashin kunya, ya gama rashin mutunci, ya nuna ragawa, ya nuna girman kai. Ƙarshe sai gashi an dulme da shi a cikin kogin Nil. Kuma Allah ya ciro gawarsa bai mutanen duniya su gani su tabbatar da ba Allah ba. Har yanzu gawar tana nan idan ka je Cairo. Amma ba a zuwa purposely domin ka kai masa ziyara, ba a kai Fir'auna ziyara. Amma wani abu ya kai ka wurin, malamai suka ce ya halatta ka je ka gan shi. Akwai abin da ya taɓa kai mu wurin kuma da shugaba muka ce to tunda kaddara ta riga ba ta gama a wannan wurin, matsiyacin da mu je mu lego shi. Muka je muka samu matsiyaci kwance cikin akwati. Dama ka'ida an ka je inda Fir'auna yake, abin da za ka fara in ka kalle shi ka ce Allah ya tsine maka albarka, ka samu ladan sunna. Wallahi da tsine matsiyaci gaba da gaba. Shi za ku ga ba ma sa dan Kala Kato a cikin lissafi. Wani manyan matsiya ta maman ido huɗu da su, balle wani ƙaramin matsiyaci a nan. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ya gaba da rama mu dubo.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi, bayan mun halakar da wa'ancan ne fa sannan ku muka sanya ku zama kalifofi a bayan ƙasa. Sai da aka share wasu tukunna aka kawo. Allah ya ce me yasa muka kawo ku bayan mun halakar da wa'ancan? Linanzura kaifa ta'maluna, dan muga ku kuma me za ku yi. Za ku yi mai kyau ko za ku yi mara kyau? Kai, Qur'ani ya gama da dan adam. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا.
Yayi dan gari.
قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله.
Allahu akbar.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wai za ta tulla alaihim ayatuna bayyinati, yayin da aka karanta wa waɗannan kafirai ayoyi bayyananu in ji Allah. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba sa fatan haɗuwa da Ubangiji, kafiran nan maƙiya Allah, sai ka ji sun ce alladhina la yarjuna liqa'ana itu bi qur'anin ghairi hadha aw badil. Sai ce to kaga wannan qur'anin na hannunka nan yana da matsala, a ciki an zagi Lata, a ciki an zagi Uzza, an zagi Manata, an zagi Hubal, waɗannan kuma manya-manya ne a wajen. An kafarta iyayenmu, an ce iyayenmu ƴan wuta ne, an yi kaza, an yi kaza. Wannan qur'anin kan ko mun yarda da kai annabi ne, ba za mu iya yin aiki da shi ba. Ka koma wajen Allah ka ce babu wani qur'anin da babu zagin iyayenmu a ciki, ba kafarta iyayenmu a ciki. Idan ba za ka koma ka gaya wa Allah ya canja maka ba, to au badilu, to ai wata kila dama ƙoƙarin ka ne kai ka rubuta, sai ka canja shi da kanka.
Kaji kafiri. Aw badilhu, ko ka canja shi. Wanda aka ce ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, daga karan kaina ai ba zai yi a gare ni in iya canja Alqur'ani ba. Ni ma Qur'ani ba magana ta bace, magana waye?
Allah ce.
Magana Allah ce. Saƙo ne Allah ya bani na kawo, ya zan iya canza saƙon? Yace in attabi'u illa ma yuha ilayya, ban bin komai sai abin da aka mun wahayi, sai abin da aka yi mun wahayi. Yace inni akhafu in asaitu rabbi Azaba yawmin azim.
azab yawmin azim.
Ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azaban yinin nan mai girma, shine yini na ran tashin alkiyama. Kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro Qur'ani ko Allah ne ya bashi Qur'ani?
sallallahu alaihi Allah ne ba.
Allah ne ya bashi Qur'ani. Allah ne ya aiko shi da Alqur'ani mai girma. Ba shi kirkiro Qur'ani ba. Ba shi kirkiro ba. Kuma kai da ka karanta Qur'ani ka san ba annabi kirkiro shi ba. Ka san me? Ba annabi da kirkiro shi ba. Da ka karanta Qur'ani ka san wannan magana Allah ce. Wani balarabe ayar Qur'ani kawai ji an karanta bai san san da ya faɗi su da ba, kuma wallahi kafiri ne. Ba musulmi ba ne. Amma yana jin larabci sai gane wannan larabcin ya fi ƙarfin ɗan adam. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya shirya wannan larabcin. Babu shi.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء.
Kai ka je da karatu.
وقضي الأمر واستوت على
Judi.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah zama ƙara maimaita mana wannan ayar.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت
على الجودي.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Kai ka taɓa jera wannan larabcin? Wakila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ana cewa judi, balaraba ne ya faɗi wa Allah sujada. Aka ce ka musulunta ne? Ce ba musulunta ba. Aka ce to me yasa ka sujada? Yace sajadtu li fasahati.
Subhanallah.
Fasahar magana ce ta wuce hankalin ɗan adam, shi yasa na faɗi na sujada. To ba ɗan adam ba, aljani ma da ya ji ruɗewa yayi bai taɓa jin irin wannan magana ba. Balle ka kawo magana ɗan adam. Allah ka gafarta mana. Annabi ce ka gaya musu cewa ai bai isa ba, ban kai ba, bai isa ba, ban kai ba. Sai zo yanzu ce maka ya samu wani salati, salatin yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Ban kaura. Yana daidai da Qur'ani sau
6,000.
Ko kuma sau ɗan bid'a yana maka wayo. A kawo min inda aka ce salatul fati ta fi Qur'ani sau 6,000, a kawo a nuna mana in an isa. A'a, a'a, raina hankali ne. Na da bari tambaye ku, in na ce wannan microphone ɗin yana daidai da wannan microphone ɗin sau 10, me nake nufi? Sai na haɗa wannan guda 10 kamin in samu wannan guda nawa?
Guda ɗaya.
Kenan da na kawo wannan guda ɗaya, wannan ya fi shi ko bai fi shi ba?
Ya fi shi.
In na kawo biyu, wannan ya fi shi ko bai fi shi ba?
Ya fi.
Tunda yana daidai da wannan sau nawa?
10.
Sau 10. Tijjani ya ce salatul fati ɗaya tana daidai da sauƙa Ƙur'ani sau 6,000. Sai kana cewa wa ina ya ce salatul fati ta fi Ƙur'ani? Bai ce ta fi Ƙur'ani ba, cewa ya tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Ka ji ɗan ƙwaya. Na'am, mu ɗauka cewa ga salatul fati guda ɗaya ko? Guda ɗaya salatul fati.
Ga Qur'ani guda ɗaya, Salatul Fati ɗaya ta fi Qur'ani ɗaya ko bata fi shi ba?
Ta fi shi.
Tunda tana daidai da 6,000. Ta fi Qur'ani ɗaya ko ta fi Qur'ani ɗaya ba?
Ta fi shi.
Ba ku an samu ba a bayanin da aka yi.
A bayanin su ba.
A fassarar magana. Na'am. Qur'ani biyu, Salatul Fati ta fi su ko bata fi su ba? Eh, ya wajen sabbin nake magana kamar yadda ya faɗa. Qur'ani 10.
Duk ta fi su.
Ta fi su ko bata fi shi ba? Qur'ani 50, Salatul Fati ne ta fi su ko bata fi su ba? Qur'ani 100 ta fi su ko bata fi su ba? Qur'ani 1000, Salatul Fati ɗaya ta fi su ko bata fi su ba? Tunda tana daidai ne da 6,000. Tana daidai da Qur'ani 6,000. To kenan Qur'ani 1000, Salatul Fati ta fi su ko bata fi su ba? 2,000.
Ta fi su.
3,000.
Ta fi su.
4,000.
Ta fi su.
Qur'ani 5,000.
Ta fi su.
Da 300.
Ta fi su.
Da 700.
Ta fi su.
Da 889.
Ta fi su.
Da 951.
Ta fi su.
Da 999.
Ta fi su.
Kenan Salatul Fati ƙwara ɗaya ta fi Ƙur'ani 999. Sai ka ta fi Ƙur'ani 5,999. Sai ka ƙaro Ƙur'ani ɗaya ka cika ta ya zama 6,000, sannan ya yi daidai da wa?
Qur'ani.
Da Salatul Fati. Wa ba kwakwalwar ɗan bid'a ai ba a ce ta fi Ƙur'ani ba. Da aka ce tana daidai da Ƙur'ani 6,000, ba a ce ta fi Ƙur'ani ba. Da Allah ya ce mace a bata, namiji a bashi rabon mata guda nawa?
Biyu.
Biyu. Kenan namiji ya fi mace samu da yawa ko bai fi ta samu da yawa?
Ta fi ta.
A ai bai fi ta ba, domin cewa aka yi daidai da mata biyu yake, ba ce ya fi mata ɗaya ba, daidai da biyu aka ce. Kun gane da ake mai da ɗan bidi'a kwakwalwar shi ta daƙile. Yanzu za a maka irin wannan ƙaryar, ai dole a ce in shehi yana magana karkai da ka haɗa ido da shi. Musa jawabin ma'ani, idan shehu na magana, tana na magana cikin rimahu, kar ka kalli idanun shi, ka sadaka ka gasa yadda ko ƙarya ma ba za ka gane ba. Dole a ce maka ka zama kaman gawa gaban mai wanke ta. In ba gawa ka zama gaban mai wanke ta, ya za a zo maka da wannan karatun? Wai babu inda Shehu Tijjani ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. Cewa ya Salatul Fati ɗaya tana daidai da Qur'ani sau 6,000, amma ba ta fi Qur'ani ba. Bai ce ta fi Qur'ani ba. Sai ya ce mai kamin mu gane ya ce ta fi Qur'ani. Ya kawo ga ɗan Kalakato ya zo ya ce a ban da ku, ku bani da yan izala, su ne na zo muku maganin su. Saboda haka su ba matsala ba ne. Amma dai wanda ɗan Kalakato an rasa inda ya shiga. Inni akafu yana sai turabi Azabu yawmin azim.
عذاب من عظيم.
Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙara ga musu wata magana.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Allah ya ce kurka ga musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law sha Allah, da Allah ya ga dama, ma talautuhu alaikum, da ban zo ina karanta muku wannan Qur'ani. Domin ban da Qur'ani, waye ba da Qur'ani?
Allah.
Allah. Da bai ga dama ya bani Qur'anin ba ya turo ni, da ba zan so in karanta muku Qur'ani har kuna magana in je in karɓo wani ko in canja. Yace wala adrakum bihi, da ban karanta da ku Qur'anin ba, da ban kwatanta muku na gwada muku yadda Qur'ani yake ba. Sai ai faqad labistu fikum umara, ai ba ran da aka yi wani ne zan ce muku ne annabi ba ne, sai da na zauna cikin ku tsawon shekaru ban taɓa cewa ni annabi ba ne, har sai ran da Allah ya maida ni annabi ya bani Qur'anin kamin in zo in ce muku ni annabi. Sauran shekarun da na yi kamin Allah ya bani annabtaka, me yasa ban ce ni annabi ba ne a wancan lokacin? Wannan kada ya sai gwada muku cewa ban zama annabi ba sai da Allah ya annabtakar da ni tukuna na zama annabi.
Allahu akbar.
Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba?
Allah ka samu cikin masu hankali.
Amin.
Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Yayi.
إنه لا يفلح المجرمون.
Faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziba. Wane ne azzalimi mafi girma fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah? Wane ne azzalimi mafi girma fiye da wannan? Ai al-istifham lin nafi, la ahada azlam mimman iftara ala Allah kaziba. Da aka jarabawa azzalimai a duniya, wanda ya zo na ɗaya shi ne wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. A wanda ya kirkira ƙarya ya jingina wa sarkin garin su, ya kyauta? Amma daidai yake da wanda ya kirkira jingina wa Allah? Ba daidai suke ba. Wanda ya kulla wa gwamnan su sharri ko ya kulla wa shugaban jami'a, ha? Wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa malaminsa, wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa iyayensa, duk ba su kyauta ba. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa matarsa, ya kyauta? Bai kyauta ba. Amma dukkan su laifinsu ya kai ga wanda da ya kirkiri ƙarya ya rasa wa zai jingina wa, sai jingina wa Allah subhanahu wataala, daban suke. Karka yadda ka ce Allah ya ce bai ce ba. Karka yadda.
Allahu akbar.
Bala'i ya gama zama bala'i. Karka yadda ka faɗa akan Allah abin da baka sani ba. Karka yadda kai wannan. Shi yasa Qur'ani ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce kurka ga masu inna ma harrama rabbi al-fawahisha, abin da Ubangiji da haramta shi da alfasha, ma zahara minha wa ma batana, alfasha bayyananniya da boyayya duka Allah ya haramta. Wal isma, sannan Allah ya haramta zunubi. Wal baghya, sannan Allah ya hara zalunci, bi ghairi haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi, sannan Allah ya hana ku shirka, ku haɗa Allah da wani malami da zulmihi sultana, wanda bai saukar da hujja da za a haɗa shi da shi ba. Sai aka ce wa an taqulu ala Allah, sannan Allah ya hana ku faɗa akan Ubangiji ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Malamai suka ce laifukan an jero su gwargwadon girman su ne. Inna ma harrama rabbi al fawahisha, alfasha bayyananniya da boyayya.
Na'am.
Sai ya haramta ismu. Ismu yana gaba da fawahisha. Yana gaba da me? Yana gaba da fawahish. Da alfasha hada magana ma za ka yi. To bayan isma sai bagari, zalunci. Yanzu wannan akwai haƙƙin wani a ciki, shi kuma yana gaba da me? Yana gaba da ismu. Bayan wannan sai an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, shi kuma yana gaba da me? Yana gaba da bagari. Da yanzu zaluncin naka ya shiga cikin haƙƙin Ubangiji. Ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, ka yadda ka bauta wa Allah amma ka haɗa shi da wani. To sai na ƙololuwa wanda fi kowanne girma shine wa anta qulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ka faɗa ga Allah abinda baka sani ba, kawai ka faɗa ka shar'anta shari'a. Yanzu ba magana kana haɗa Allah da wani ba ne, yanzu kana mai da kanka kai kanka wani ƙwarya ƙwaryan Allah ne da kana iya halattawa, kana iya haramtawa.
Subhanallah.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce innahu la yuflihul Mujrimuna.
mujrimun.
Lalle mujrimai, criminals, ba sa samun babbar rabo, inji Allah madaukin sarki. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Dan gala gato.
عليه لعائن الله المتواليات المترادفات.
Na'am. Dan gala gato. Dan gala gato. Wato na faɗa muku Kala Kato ta gudu ta balladarta.
Wallahi yanzu ba su ma iya yin magana kan addini saboda ba su san me za su ce ba. Kuma Najeriya da ƙasashen mu na Afirka duka an gane a cikin banza ne, ba da addini suke abin da suke yi. An ɗauka ilimi da suke gabatarwa, an gane confusion kawai suke kawo, jahilci. Kuma an haɗa su da bango sun gagara motsawa. An yi challenge nasu academically, sun gagara magana. Yanzu sai dai surutun banza da wofi. Ya za a yi kuma duba ku dinka auren mata huɗu, kuna haihu yaya 30, kuna tara wa mutane wahala. Yanzu abin da ɗan Kala Kato ya koma ke shi ma da tafsirin Qur'ani bil Qur'ani.
Project ne shi ma sabo.
Saboda ƙaryar tafsirin Qur'ani bil Qur'an ta ƙare, an gane kai wani jahilin titibiri ne yake karanta wa mutane harfi da sunan tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Mun sa shi a class, mun sa shi a aji, mun karantar da shi, ya gagara cewa ba haka ba. To yau za ku gane wane ne ɗan Kala Kato. Kafin mu je tambaya ta gaba, ita tambaya ta gaba kan za ta masa tsirara zigidar haihuwar uwarsa, kowa ya gan shi. Amma kafin mu kai, bari ku ga wannan ita ce za ta fara masa saitin hamma. Ku gane yadda addini Kala Kato yake. Na faɗa muku bai taɓa kuskure kamar ansa tambayoyin nan ne ba. Bai san syllabus ba ne. Ya ɗauka haka kawai muka yi tambayar. Bai san menene ba, just a syllabus. Na tambayi ɗan Kala Kato tambaya ta nawa? 18. Ita ce next. Ɗan Kala Kato, wai bari in tambaye ka, ɗan Kala Kato, idan matarka tana jinin haila, tana yin azumi? Akwai wani rikici a wannan tambayar? Akwai wani bai fahimci tambayar ba?
Kowa ya fahimta.
Idan matarsa tana mai haila, tana azumi, ɗan Kala Kato? Sai ɗan Kala Kato ya ba da ansa, ya ce ai ƙur'ani ya ɗauki azumi ne ga wanda bai da lafiya ko wanda tsufa ya kai masa matuƙa. Ya ja aya suratul Baqara. Ko kuma matafi, faman kana minkum maridan.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
على سفر فعدة. Yace amma inda mace tana haila, babu wata aya Qur'ani da aka ce ba za ta yi azumi ba, matuƙar ba rashin lafiya take ba, haila ce kawai take, jinin haila. Saboda haka su matarsu tana yin azumi ko tana jinin haila. Da Allah da ban bugo cikin shi ba za ku samu wannan labarin. Duk ɗan Kala Kato matarsa tana yin azumi, tana da jinin haila ta take azumi. Duk ɗan Kala Kato shi da kansa ya buɗe baki, magana tana da cikin midiya. Sai ya ce hujjarsu kuma shine babu wata aya a Ƙur'ani da ta ce mace in tana haila kada ta yi azumi. Shi yasa matarsu in tana haila tana ne?
Tana azumi.
Tana kaji kazama. Allah tsare ka da auren yar Kala Kato. To bari ku ga yadda addini Kala Kato yake. Shine dan Kala Kato bai yadda da Allah ya turo Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam dan ya koya wa mutane addini, bai yadda da wannan. Shi duk gwagwarmayarsa sai ya kori Annabi daga yin bayani akan addinin Musulunci.
Don in bai kori annabi daga yi wa al'umma bayani addinin musulunci ba, ba zai samu damar yi wa jama'a da kwakwalwar shi ba. Idan kuma da kwakwalwarsa zai yi, jama'a ta halaka kuma ta halaka ba? Jama'a ta halaka. Ya tunkuɗa annabin ne shi ya hau kan kujerar. Bari faɗa muku abin da ya yaudare ku da shi, saboda yaudare ku gane ta a fili. Ya ce shi baya faɗa da hadisi sai hadisai guda uku. Ba fa ya yi imani da sauran ba. Ba ya yi? Bai imani da hadisin annabi ko ƙwara ɗaya ba. Sai dai ya ce bai faɗa da hadisai sai guda uku. Hadisi na farko, duk hadisin da ya taɓa darajar annabi, to ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na biyu, duk hadisin da ya ce a yi ta'addanci, ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na uku, duk hadisin da ya ci karo da Ƙur'ani mai girma, ba zai aiki da hadisin ba. Wannan shine manhajin da ya bayar, wanda da shi yake faɗa da hadisi ko yake faɗa da hadisi. Hadisi ya zama bai soki Ƙur'ani ba, bai soki darajar annabi ba, sannan bai karanta da ta'addanci ba. Ku riƙe wannan ƙa'idoji guda uku da ya faɗa da bakin shi. Okay. Ita mai haila.
Na'am.
Aya Allah ya kawo sai ce wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka daga jinin haila. Kul, ka ce musu huwa aza, kazanta ne. To yanzu Allah zai faɗi hukunce hukuncen da ke kan jinin haila. Sai ce fa'tazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a cikin haila yayin da suke jinin haila. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta yatahurna, sai sun yi tsarki. Tsarki a nan malamai suka ce shine jinin ya ɗauke. Bayan jinin ya ɗauke za ku iya saduwa da su. Sai Allah ya sake kawo ƙa'ida ta gaba, sai ce fa iza tadahharna. Shi wannan tadahharna na biyu shine wanka. Fa iza tasalna.
Na'am.
Bayan jinin ya ɗauke, idan suka yi wanka, to fa'tuhunna min haisu amarakum Allah. Kenan hukuncin da Qur'ani yayi magana akan mace mai haila shine kada a yi ne?
Kusance ta.
Kada a sadu da ita. Qur'ani bai ce kada ta yi azumi ba. Bai ce? Bai ce kada ta yi sallah ba. Bai ce kada ta yi Sallah ba.
sallah.
Bai ce kada ta yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Qur'ani bai ce komai akan wannan ba. Sai ce kada a yi mai? Kada a kusance ta. An gane karatu? Amma bai ce kada ta yi sallah ba. Matan ku in suna jinin al'ada suna yin sallah?
A'a.
Ba su yin sallah. Amma Qur'ani bai ce kada su yi sallah ba. Matan ku in suna al'ada suna azumi?
A'a.
Ba su yin azumi. Amma Qur'ani bai ce kada su yi azumi ba. Matan ku in suna al'ada za su shiga ɗakin Ka'aba su yi ɗawafi? Qur'ani duk bai ce kada yi wannan ba. Wannan ba guda uku Qur'ani ya zama silent, bai ce komai akan su. Kun san dalili? Saboda Qur'anin akwai wanda Allah zai turo ya bayanin Qur'ani. Wane ne wanda Allah ya turo ya bayanin Qur'anin?
Annabi Muhammad.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo akan wannan aya, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce, ta ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye, idan muna jinin haila sai annabi ya ce mana mu aje azumi, mu aje sallah, kada mu kuskura mai azumi, kada kuskura mai sallah yayin da muke mai jinin al'ada, har sai jinin ya ɗauke.
Aisha ta ce idan jinin ya ɗauke bayan sallah, sai Annabi ya umurce mu azumin da ba mu yi nan ba mu rama shi, amma sallolin da muka rasa kada mu rama. Wannan shine bayanin da wanda aka saukarwa wa yas'alunaka anil mahidi ya zo ya nuna mana cewa waɗannan hukunce-hukuncen tare da suke da wancan hukuncin na cewa me mace mai haila kada a sadu da ita. Allah ya haramta mace mai haila a sadu da ita, ko?
Na'am.
Shi kuma Annabi ya haramta mata yin azumi, ya haramta mata yin me?
Sallah.
Yin sallah. To wanda ya faɗa da wannan hukuncin su ne Qur'ani ya magana kansu, ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Da ya zo maganar laifukan ahalul kitabi, saboda wannan a yaƙe su, cikin dalili shine idan Allah ya halatta ya haramta ba za su yadda ba, in manzonsa ya haramta ba za su yadda ba. Yanzu dan Kala Kato da manzo ya haramta mata ta yi sallah tana haila, ya haramta mata ta yi azumi tana haila, ya yarda da wannan haramcin? Da bai yarda da wannan haramcin ba, Annabi ya ƙaryata ko wannan ayar ta wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ya ƙaryata? Alqur'ani ya ƙaryata. Ko gane da addinin Kala Kato yake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai ce mace mai haila kada ta yi dawafi ba, amma sai ga lokacin da manzon Allah ya taho aikin hajji dan ya koya wa sahabbai yadda ake mai aikin hajji, gaba gaba ya riƙa koya musu.
sallallahu alaihi wa
In ya zo Arfa ya tsaya sai ya ce waqaftu huna. Ba Qur'ani ya ce fa iza afattum min arfatin ba, idan an gangaro daga
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Arfa ɗin nan daga ina zuwa ina ne girmanta, daga ina zuwa ina ne faɗinta, da wani lokaci za a tsaya a Arfar, tsawon wani lokaci za ka zauna a Arfar, duk Qur'ani bai ce komai a kai ba. Wa ya karantar?
Annabi.
Annabi Muhammad Ya ce waqaftu huna, kun ga inda na tsaya nan?
sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suka ce mun gane. Ce to wa Arafat kulluha mawqif, duk filin Arfa da duk inda kuka tsaya yayi. Wannan malamin da Allah ya turo ya koyar da addini ke. To a wajen dan Kala Kato wannan malamin ƙarya yake yi, bai yadda ba. Da ya zo wajen jifa jamra, sai da ya ɗaga dutsen da zai jifa da shi ya gwada masu sahabbai. Sahabbai suka ce girman dutsen bai da girma sosai, kamar hasatul kas, dutsen da za ka yi ɓullirantar da shi da yatsanka. Ya ɗaga hannu yana sahabbai ce bin misli hazihi farmu, da kwatankwacin wannan da ita za ku yi jifa. Dan Kala Kato ya ce Annabi ƙarya yake yi, shi ba zai jifa ba dan bai ganta a Qur'ani ba, kuma baya jifa. Shi wannan dan Kala Kato ya ce ƙarya ne, wa ya taɓa ganin shaidan ne? Saboda bai da akwai Annabi Muhammad ya karanta da addini ba. Wai kuma irin wannan tsinan nan wai sai ya ce maka wai shi yake kishi Annabi da iyayen Annabi, wai har yau ba zai aiki da hadisin da ya ci mutuncin Annabi ba. Faɗa min duk duniya wanda ya yaƙi Annabi Muhammadu kamar wannan sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk gaba da ya je sai ya ce musu ku zo an nema nasikakum, ku kwaikwayi ibada ku ta aikin hajji a waje na, watakila daga wannan shekara ba zan ƙara yin aikin hajji tare da ku ba.
sallallahu alaihi wasallam
Kuma daga wannan shekara Allah ya karɓi Annabi bai ƙara yin aikin hajji tare da sahabbai ba. To lokacin da aka taso bayan an ɗauko harama za a taho Makka, sai jinin haila ya zo ma Aisha radiyallahu anha. Kuma idan aka taso daga miƙati daga Zulhulaifa inda na Annabi ya ɗauka Makka aka kawo, da an zo Makka bai za a fara da shi dawafi. Aisha hankalin ta ya tashi, Annabi ce kwantar da hankali, duk aikin da alhazai suke yi ki ci gaba da yi, gaira Allah ta dufi bil bait, sai dai karki kuskura ki ce zaki yi dawafi, haramun ne ki dawafi da jinin haila tare da ki.
Waccan ayar ta wai tsanin ka mahiri ta haramta yin dawafi? Wa ya haramta? Faɗa mana ba da haramun da ke kai dawafi tana cikin jinin haila.
Annabi Muhammad.
Malamin da aka turo ya koyar da yadda ake addini. Idan ka yadda da wannan karantarwar da annabi ya zo ya karantar, wannan ne yasa Aisha radiyallahu anha ba ta yi dawafi ba sai da jinin haila ta yi ne. Kenan yanzu Allah ya karantar da mu a cikin aya, mace mai haila ba za a sadu da ita ba. Annabi kuma da Allah ya aiko ya karantar da mu, ya ce to tare da wannan umarnin kuma ba za ta yi sallah ba, kuma ba za ta yi ɗawafi ba, kuma ba za ta yi azumi ba. Dan Kala Kato ce na yarda da wancan da aka ce kada a sadu da ita tunda Allah ya faɗa, amma waɗannan Muhammadu da ya faɗa ban yarda ba, ƙarya ne. Tana yadda nake cewa ba annabin da ƙaryata ba, waɗanda suka ba da labarin annabi ya faɗan su nake ƙaryatawa. Sai ka kawo mana hujja da ka dogara da ita na ƙaryata su, tunda ta hannunsu aka samu Qur'ani. In mutanen banza da Qur'ani ma su suka kawo shi, ta hannunsu aka same su. Duk wanda ya ji Qur'ani a duniya, a bakin waye ji? A bakin sahabbai. Su kadai suka ji a bakin annabi. Tabi'ai suka ji a bakin wa? Sahabbai. Tabi'u tabi'ai suka ji a bakin wa? Tabi'ai. Wanda suka biyo ba suka ji a bakin wa? Har Qur'anin ya iso. In ka bi silsilar ka je dole inda zaka tike kansu sahabban zaka tike su din. Kuma su suka ba da wannan labarin, kace ƙarya suke, ba su yadda ba. Munafiki, annabi Muhammadu kake ƙaryata sallallahu alaihi wasallam. Sai da kace dan Kala Kato matar sai tana haila za ta yi sallah. Dan Kala Kato matar sai tana haila za ta yi azumi. In tana haila za ta yi dawafi. Sai kuma sa dan Kala Kato ya ce a ni duka sun yawa, ba za ta yi sallah ba dai, amma wannan da wannan za ta yi. Shi yasa addini Kala Kato duk inda ka je ka same su a duniya, kowa irin nasa daban. Har a nan Najeriya dukkan su nasu daban-daban, saboda kowa shi ke fassara wa kansa alƙur'ani. To bari yanzu kan point ne. Ya ce hadisai uku yake faɗa da su, hadisin da suka rage darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yadda da Allah, hadisin da annabi ya ce mace idan tana haila kada ta yi sallah, idan tana haila kada ta yi azumi, in tana haila kada ta yi dawafi. Wannan hadisin nuna min inda ya rage darajar annabi da ya sa ka karyata shi.
Babu.
Akwai inda ya rage darajar annabi?
Ah.
Oke, kenan ƙa'idodinsa guda uku, waɗannan hadisan sun ci ƙa'ida farko ko ba su ci ƙa'ida farko ba?
Sun ci.
Sai ƙa'ida ta biyu, duk hadisin da ke koyar da ta'addanci ba za ka yi aiki da shi ba. Faɗa mu waɗannan hadisan da annabi ya ce mace mai haila kar ta yi sallah, kada ta yi azumi, kada ta yi dawafi sai jinin ta ya ka ɗauke. Faɗa mu inda waɗannan hadisan suka koyar da ta'addanci.
Babu.
Kenan waɗannan hadisan sun fasin har yanzu ko ba su fasin ba?
Fas.
Na uku, ba za ka yi ba idan hadisan sun ci karo da Ƙur'ani. Kawo min aya a Ƙur'ani mai girma inda Allah ya ce mace mai haila ta yi sallah, sai mace to ga annabi ya ce kada ta yi, hadisin ya ci karo da mai? Ya ci karo da aya. Ko ya ce mace mai haila ta yi azumi, sai ga hadisi ya ce kada ta yi, sai mace hadisin ya ci karo da mai? Da Ƙur'ani. Ko ya ce mace in tana dawafi ma ta yi sallah, tana haila ma ta je ta yi dawafi, sai mu ce wannan hadisin ya ci karo da mai? Ya ci karo da Qur'ani. Kawo mun ayoyin da wannan hadisan suka ci karo da shi, wanda saboda wannan dalilin ne yasa ka ƙaryata su baka yi aiki da su. Akwai? Kenan wannan sharuɗan da ya sai masa guda uku ya sa su ne don ya yaudari marasa hankali ko ba sa su don ya yaudari marasa hankali ba?
Ya ne yaudara.
Haƙiƙanin sai kuka haƙiƙanin sa da wa yake faɗa? Da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Bai yadda annabi ya sa baki a harkar addini ba. Wai kuma wannan shine masoyin annabi. Saboda rashin kunya. Har ne dan banza. Dan banza. Wai shine masoyin annabi. Dan me wannan an ce za ta tsaye shi ba zai gudu wajen yan uwansa ba? Danwa. Ya kama danwa.
Don Allah ga sake shi danwa. Lala dan kara kata ya ci jarabawa. Nawa ya samu? Ya ce ko zana ma bai ba, zero kawai ya samu. Da muka ce dan iskan gari, shari muka bashi. Da muka ce ƙaton banza, ba karatu ba hankali, ƙarya muka bashi.
A'a.
Da muka ce ya zo rubuta musulunci, shari na bashi.
A'a.
Da na ce ya yi kama da yan bazata, ƙarya ka bashi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Salam.